Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 24 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 27 ga watan 3 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan Federal Housing ko a nan Lugbe, babban birnin tarayya Abuja, domin gabatar da wannan muhadara mai taken "Bima nastaqbilu a shahar Ramadan", wato da me za mu fuskanci watan Ramadan. Kafin mu ci gaba, tabbas muna ƙara jinjinawa ga jagororin wannan yanki, musamman shi shugabanmu, shugaba mai adalci Sheikh Abubakar Yalwa, shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na tsakiyar babban birnin tarayya Abuja, da jagororin wannan masallaci tun daga liman, na'ibai da sauran masu taimakawa, da kuma jagororin ɓangaren iyaye mata waɗanda suke taimakawa wajen yaɗa sanarwa za a yi karatu kuma su tabbatar an yi karatun cikin nasara. Kowa muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya amfane mu da abin da za mu ji. To Allah cikin ƙaddarawarsa ya ƙaddara mun samu makara saboda wasu dalilai wanda su shugabanni sun sani, amma alhamdulillah a gurguje za mu ci gaba da abin da ya tara mu insha Allahu. Tambaya ita ce, menene guzurin da zan yi don in tankari ko watan Ramadan? A yau ya rage mana saura kwana 6, an daɗe shi ne 7 ko? Ina sa ran Lahadi mai zuwa yanzu muna cikin watan Ramadan. Allah ya raya mu ya ba mu ikon kaiwa, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da ke cikin wannan wata na alkhairi. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su samu yanci, waɗanda za su samu alkhairi. To, kaifiyatu istiqbali Ramadana fi thamaniyati khatawatin. A dunkule ga wasu matakai guda takwas, wanda wannan matakai su ne yadda za ka fuskanci Ramadan kafin sauran bayani ya biyo baya. Matakai guda nawa? Matakai guda takwas. Idan so samu ne za ku taimaka mana wajen yara, ku sa su a tsakiya tsakiya. In kuka yi haka insha Allah ba za su hana mu karatun ba. Matakai guda takwas wanda su ne za ka tunkari watan Ramadana da su. Mataki na farko, addu'a'u bi bulughi Ramadan. Addu'a'u bi bulughi Ramadan. Addu'a, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah Ta'ala ya azurta ka da kaiwa watan Ramadan. Ana ganewa? Kai ta addu'a ba dare ba rana. Ga addu'an nan: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'aban wa ballighna Ramadan. Wannan na san kowa ya iya, ba bakon abu ba ne. Ya Allah, kai mana albarka cikin watan Rajab da Sha'aban, ya Allah ka azurta mu da kaiwa Ramadan. Abu na nawa kenan? Na ɗaya. Mataki na farko, ka roƙi Allah ya kai ka watan Ramadana. Sai mataki na biyu, al-iktharu min alhamdi wa shukuri lillahi subhanahu wa ta'ala. Ka yawaita gode wa Allah, ka yawaita yi wa Allah godiya da jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Godiyar Allah dalili ce ta ka samu ƙari. Tuna Allah da ambatonsa da yawan cewa alhamdulillah, kana yawan gode wa Allah, wannan yana taimakawa bawa wurin samun ƙari daga wurin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Baqara aya ta 152 yake cewa: "Fadhkuruni azkurkum", ku ambace ni, ku yi ta kira na, Allah ya ce zan ambace ku. "Washkuruli wala takfurun", wato ku zama masu gode mun, kar ku zama masu yi man tawaye.
Wannan shine mataki na nawa? Mataki na biyu a cikin guda takwas. Mataki na farko shine addu'a da neman Allah ya azurta ka da kaiwa watan Ramadan. Mataki na biyu, yawan faɗin alhamdulillahi wa shukuru lillah, kai ta gode wa Allah. Mataki na uku, alfarahu wa surur bi qudumi shahril karim. Farin ciki, ka nuna farin cikinka, ka nuna jin daɗinka da kusantowar watan Ramadan. Jama'a, muna fahimta? Farin ciki da jin daɗi yana daga cikin abin da ake fuskantar watan Ramadan da shi. Farin ciki da jin daɗi, a ga farin ciki a fuskarka, a ga farin ciki a zuciyarka dangane da kusantowar watan Ramadan. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratu Yunus aya ta 58, ya ce: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Ka gaya musu da falala Allah da ya masu, da tausayin Allah da ya tausaya masu, fa bi dhalika falyafrahu, su yi farin ciki da wannan, su ji daɗi da wannan, shi ya fi alkhairi akan abin da suke tarawa na dukiya. Ya jama'a, wannan shine abu na uku. Abu na ɗaya, addu'a Allah ya kai ka watan Ramadan. Abu na biyu, gode wa Allah da yaba masa. Abu na uku, mutum ya farin ciki da jin daɗi cewa Ramadana ya kusa. Kamata ya yi duk musulmi a ko'ina aka ganka, a ganka cikin farin ciki. Wane, me ya faru? Sai ka ce Ramadana ya kusa, ga Ramadan nan ya zo bakin ƙofa. Shi yasa kake farin ciki ƙwarai kuwa, domin shi ne ɗaya daga cikin matakai na fuskantar watan Ramadan. Mataki na huɗu, ikhlasun wa tajdidun niyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Ka tsarkake zuciyarka, za ka yi wa Allah azumi domin sa, sannan ka jaddada niyya, ka sake sabunta niyya. Yanzu a zuciyarka ya zama kana da niyyar yin azumin watan Ramadan. Ko da ka rasu kafin watan Ramadan, sai Allah ya baka ladar, saboda niyyarka mai kyau ce. Amma idan ba ka da niyya mai kyau, ba ka san Ramadana ya zo. Akwai waɗanda yanzu hankalinsu ya tashi, e za a daina cin abinci saboda ya mai da kansa ɗan abinci, e maciyin abinci. Don haka shi tashin hankali ne a hana mutane cin abinci. Kawai ka ga gari ba a cin abinci, shi dai ya ci abinci. Bawan Allah miskini, ba abin da ya tasa gaba sai dai ya ci. Wani ma yakan yi dubara ya je wata ƙasa ya ƙi yin azumi, musamman ƙasar kafirai inda ba mai saka masa ido. Ko a nan ma babba ne fa mutum, mace fa babba ce, uwa 'ya'ya, sai ta koma bayan ƙyaure ta sha ruwa. Ban iya azumi, akwai wuya kai. Kuma mutum ya fito yana tsuru-tsuru da idanu, ya azumi? Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi kaɗai ya san mai azumi. Mala'ikun da suke rubutun lada aka ce game da azumi an hutashe ku, ba sai kun rubuta ba, ku bar wa Allah wannan, shi kaɗai yake biya lada azumi. Allah kaɗai ya san mai azumi kuma shi zai biya shi. To kaji sallah da ya gaya muna yi ko, amma azumi Allah kaɗai ya san mai azumin gaske. Allah ka sa muna ciki. Kyautata niyya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu bin niyyat, dukkan ayyuka suna tafiya ne akan me? Niyoyinsu. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Wannan duk mun sani. Na biyar, at-taubatu sadiqa. Idan ana tunkarar Ramadana, ana so mutum yayi tuba, tuba ta gaskiya. Tuba ta me? Ta gaskiya. Tsakanin wancan Ramadan zuwa wannan, ka tobarar da kai tsakaninka da Ubangiji. Ba mu muke so ka gaya mana ba, je ka gaya wa Allah cewa na san na yi kaza, na yi kaza, ya Allah na tuba, ka yafe mani ya Allah. Kaga yanzu sai ka shiga Ramadan salin alin ko lahiya lahiya. To kaji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ta wannan ne za ku samu nasara. Mataki na shida, at-takhatitu li Ramadan. Takhtit, planning, tsari don shiga watan Ramadan. Yanzu wani yana tunanin abinci ake nufi. Eh, abinci yana ciki, Duk da dai abinci yana tsada, yana faɗi ana ji, subhanallahi. Amma dai ana maganan takhaɗiɗi, ba ana maganan abinci ba ne. Ana ganewa? Idan aka ce takhaɗiɗ, ba abinci ake magana ba. Me ake magana? Ya zan yi in sauke Alƙur'ani a watan Ramadan? So nawa zan iya saukewa? Ya za a yi in koyi tafsirin wasu ayoyi a watan Ramadan? Ya za a in kiyaye nafiloli gaba ɗaya ba su kubce mani ba? In yi tsare-tsare yadda za a yi in amfana da watan Ramadan. Shine takaɗiɗi jama'a. Takaɗiɗi tsari, kai planning. Idan ka shiga Ramadan haka nan ba kan gado, sai ka rasa ma wace ibada za ka yi. Ya kamata ka ware lokacin nafilar dare, ka ware lokacin cin abinci, ka ware lokacin kaza, ka ware lokacin kaza, ka yi tsare-tsare. Shine at-takhtitu li Ramadan. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ummuna Aisha ta bamu labari, ta ce Annabi yakan yi azumin nafila mai yawa, har ma mu ce kai, Annabi ba zai sake cin abinci ba. Idan kuma ya fara cin abinci baya azumi, sai mu ce ba zai ƙara azumin ba. Ta ce ban taɓa ganin Annabi yana azumi a wani wata, ban taɓa ganin Annabi ya cika wani wata gaba ɗaya da azumi ba idan ba Ramadana ba. Ashe kaga azumin tsofaffi bid'a ne. Annabi ban taɓa gani, in ji ummuna Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce bata taɓa ganin Annabi ya yi azumin wata guda gaba ɗayansa ba in ba Ramadan ba. Annabi baya yi kowane wata, duk yawan shi Annabi yana azumtan abin da ya samu ne, amma baya yi gaba ɗaya. Amma Ramadan Annabi na azumta shi gaba ɗaya. Ashe kai ma ka shirya, ka yi tsarin yadda za ka azumci Ramadana gaba ɗaya. To kaji, wa ma ra'aituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Ban taɓa ganin Annabi yana yawaita azumi mai yawa na nafila ba kamar yadda yake yi a watan Sha'ban. To wannan kenan. Na bakwai, ta'allumu ahkam Ramadan. Kafin a shiga watan Ramadan, ka samu malami ko malama a koya maka hukunce-hukuncen watan Ramadan. Kar ka shiga watan Ramadan da me? Da jahilci, domin ba a bautar Allah da me? Da jahilci. Ana ganewa? Ba a bauta wa Allah bisa jahilci, ana bauta wa Allah ne akan ilimi. Kamar yadda Allah ta'ala ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani idan ku din ba ku sani ba. Na takwas, at-taqlilu min tanawul ta'am. Yana daga cikin shirin da ake na shiga Ramadan, tun yanzu ka rage cin abinci, ka rage quantity na abincin da kake ci, ka rage quantity na abin sha da kake sha. Ana ganewa? Idan kai mai cin abinci ne sosai, to ka rage, lokaci yayi ka rage, ka rage yawan cin abinci, ka rage shan abin da kake sha, ka sama wa kanka sauƙi. Ana shiga Ramadan za ka samu sauƙi. Kamar yadda muka gabatar, ina jin ba a nan ba ne ko, cewa daga cikin hikimomin azumi a Sha'aban, kana yin training. Ana ganewa? Kana yin training ne don me? Don shiga watan Ramadan. Idan ka samu kai ko da azumi 10 ne a Sha'aban ko 15, to insha Allah ka samu me? Ka samu training, ka samu sauƙi. Da fatan yan uwa za a yi ƙoƙari wa'annan matakai da yawa a bisu. Matakai ne guda 8 na shirin shiga watan Ramadan. Illa na ƙarshen nan da aka ce rage cin abinci, hatta a cikin watan Ramadan yana daga cikin abin da yake hana bayan Allah ibada, cin abinci da yawa. Malam, idan aka ce an sha ruwa, wani ya kama cin ayaba, ita cin ayaba kamar ɗan biri, wani ita shan kankana, ya sha an jima ya ƙara, an jima kaɗan an buɗe ɗan furji, an je an ɗauko wannan, a buɗe a ɗauko wannan a sha, a ci wannan. Wani ya ci kwaɗo, ya ci shinkafa, ya ci doya, ya ci ƙosai, ya sha kunu, ya sha shayi, duk ya haɗa. Idan ciki ya ham, an jima kaɗan da ciki ya juya sai ya ce ruwa, sai a zuba mai. An jima da ciki ya juya sai ya ce ruwa, sai a zuba mai. Malam, da an zuba ruwa sau ɗaya, an zuba sau biyu, abu na gaba bacci ne. Ana ganewa? Duk wanda ya ci da yawa zai sha ruwa da yawa, wanda ya sha ruwa da yawa zai yi bacci da yawa. Wannan ka'ida ce. So don haka da yawa abin da yake hana mu yin ibada da Ramadan, yawan cin abinci. Kuma wani sirri, duk wanda ya yawaita cin abinci wajen sahur, ka ci da yawa, to yunwa za ka ji. Ana ganewa? Sahur ana yin shi ne a matsayin sunna, ba wai kana cin abinci ba ne dan kaka ji yunwa. Dalilin ma da Allah ya shar'anta mana azumin daga ciki, Yunwa ake so ka ji, wasu matsaloli da ke cikinka da baka san da su ba su ƙone, ka samu lafiya. Azumi lafiya ne. To amma ina, idan wani yana sahur yadda ka san yaƙi, abinci kala-kala, abin sha kala-kala, kuma an jima ka gan shi a galabaice saboda bai gane sirrin ba. In za ka yi sahur, ka ɗan ci dabino ɗaya, ka sha ruwa, ya isa. Ka ɗan samu ɗan wani abu kaɗan ka ci kaɗan, ɗan kaɗan a kwaf haka, ɗan shayi kaɗan, ɗan wani abu kaɗan. Jama'a, daga cikin hanyoyin da ake amfana, ake tunkarar Ramadana da shi, akwai at-taqlilu min at-ta'ami, min tanawul ta'am. To sai mataki na farko, don muhadara ɗin mataki mataki ne. Mataki na farko shine Ramadanu madarasatun. Watan Ramadan makaranta ce. Watan Ramadan menene? Makaranta ce. Yanzu za mu shiga, kowa zai rijista. Ramadanu madarasatun sataftahu abwabaha ba'da ayyamin qalila. Bayan wasu 'yan kwanaki kaɗan wato za a buɗe karɓan sabbin ɗalibai a wata makaranta da ake kiranta Ramadan. Za a karɓi sabbin ɗalibai. Tambaya shine, fahal tura nahaya fa nudriku hadhihi almadrasa al'azima? Shin kana ganin za mu rayu? Ka tambayi kanka, anya zan kai Ramadana ma kuwa? Za mu rayu har mu samu shiga wannan makarantar? Akwai yiwuwar haka? Walal tahiku biha, mu samu daman shiga wannan makaranta? Wa idhal tahaqna bi hadhihi almadrasa, idan muka samu damar shiga makarantar Ramadana, fa hal nakhruju minha min alfaizina am min alkhasirin? Tambaya, idan mun ma samu shiga makarantar Ramadana, za mu fito da first class, za mu fito da sakamako babba, ko ba za mu samu komi ba? Jama'a, muna ganewa? Kafin a shiga Ramadana ka tambayi kanka, Ramadana makaranta ce, gaba ɗayan mu za mu yi rijista. Shin za mu kai Ramadanan ma? Idan mun kai, za mu samu shiga wannan makaranta? Idan mun shiga, za mu fita da sakamako mai kyau ko za mu yi asara? Kamar yadda za mu ji nan gaba, hatta mummunan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ga wanda ya shiga Ramadan kuma ya fito da asara, ya faɗi. Allah ya tsare mu da faɗuwa. Ramadan mausimin rahmati wal gufran. Ramadan wani lokaci ne da ake tausayawa bayi, ana kyautar gafara, wal itqu minan nirani, da 'yanta mutane daga wuta. Madarasatu taqwa wal Qur'an. Ramadan makaranta ce ta jin tsoron Allah, makaranta ce ta koyan Alƙur'ani da sabawa da Alƙur'ani. Ramadan makaranta ce ta koyan karatun Alƙur'ani, ta sabawa da Alƙur'ani. Abinda zai baka mamaki, har waɗanda ba ruwansu da Alƙur'ani, idan Ramadan ya zo sukan ɗan taɓa Ƙur'ani, su ɗan taɓa kaɗan. Eh, akwai wanda ba sa zuwa sallah, Ramadan na zuwa wannan masallacin yayi kaɗan. An gane ai, in ma baka zo da wuri ba, ba za ka samu ciki ba. Sai ka ce, ah, dama da musulmi ne, iko sai Allah, dan ni ban taba ganin shi a masallaci ba sai Ramadan, iko sai Allah. Wani ma jallabiya zai je ya siyo jallabiya, eh, ya siyo irin hulan nan kafa ya naci saka shi ga bawan Allah mai tsoron Allah. To kaga dai ai an samu ci gaba. Da ya kaure cewa masallaci, yanzu ya dawo. Da ya kaure cewa Qur'ani, yanzu gashi a wajen tafsiri a gaba. Amma fa banda salfi, banda salfi. Ana ganewa? Wai idan mutum ya zo tafsir, sai ya zauna gaba ya buɗe Alqur'ani, ibada waya a ɗauke shi hoto, wai gashi shi ga bawan Allah. Wani ma yana cikin tarawihi zai ba da a ɗauke shi hoto yana tarawihi. Idan aka yi rashin sa'a har ma ya kukan ƙarya. To kaji, duk wa ya sa ka wannan wahala? Ba lada ba la'ada. Ramadan makaranta ce wanda ake koyan tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya yi walazina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyam, Allah ya wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda Allah ya wajabta azumi akan waɗanda suka zo kafin ku.
Kamar ka ce me yasa ya Allah? Ya ce la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa, don ku samu tsoron Allah. Shi ya sanya Allah ta'ala ya wajabta maku ainihin yin azumi. To kaji a wata aya Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wata zawwadu, wata zawwadu, ku yi me? Ku yi guzuri, fa inna khairaz zad at-taqwa. Mafi alkhairin duk guzurin da zaka shine jin tsoron Allah. Ka shiga wannan wata kana mai tsoron Allah. Wannan abu na farko, Ramadan makaranta ne. A taƙaice mun ji cewa makarantar ce. Sai gaba ta biyu, shaharu Ramadan za'irun. Shi watan Ramadan ziyara yake kawo mana ma, ba ko da yaushe yake zuwa ba, sai so ɗaya a me a shekara. Ziyara ce yake kawowa, baƙo ne. Ayyamun ma'aduda ne, kwanaki ne yan kaɗan ƙididdigaggu. Wa tastaqbilu al-ummata al-islamiyya hadha az-za'ir al-mahbubi. Nan da 'yan kwanaki kaɗan al'umman musulmi za su samu wani babban baƙo zai zo musu, baƙo abin ƙauna, bi farahin ghamirin, suna cike da farin ciki mai yawa, wa sururin, da jin daɗi. Huwa khairu za'irin yalqa unasin wa yuwaddi akharin. Idan watan Ramadan ya zo, shine mafi alherin mai ziyara da zai zo mana. Kuma idan Ramadan ya zo kowace shekara zai haɗu da wasu mutane, zai yi bankwana da wasu mutane. Idan ma ka kai Ramadan, to ba lalle ba ne Ramadana na gaba a yi da kai. Yanzu mu da muke zama a nan, ba mamaki akwai waɗanda aka yi Ramadana na bara da su, yanzu sun riga sun rasu, ila kun san su. Ramadan na bara suna nan zaune tare da mu aka yi tafsiri. Jama'a kuna ganewa? Ila da su aka yi karatu. Ko ina ka je kuma haka ne, domin ita mutuwa haka take. To shi watan Ramadan duk shekarar da ya zo sai ya wa wasu bankwana, wasu ma yakan gwada musu alama. Don haka ka ɗauka Ramadana ya zo ma bankwana, kaga ko ya kamata ka yi abin kirki a ciki. Da za a ce maka wannan Ramadana naka shine na ƙarshe, ai kaga za ka dage, za ka yi abin da ya kamata, ko za ka yi da gaske, saboda an ce maka wannan Ramadan shine Ramadan na ƙarshe. To idan ka ɗauka shine na ƙarshe, ka fi dagewa. Amma idan ka ɗauka kai ba abin da zai same ka, to sai a waye gari ba kai komi ba. Allah ya gyara zukatanmu. Ya Ramadan, ya kai wannan wata na Ramadan, inna yawma iqbalaka la yawmun azim. Ranan da zaka zo mana rana ce mai girma. Yawmun taftahu fihi qulubana bi kathratil ibadati wal istighfar. Domin rana ce da za a buɗe zukatanmu da yawan me? Da yawan ibada, da yawan istighfari. Malam, kaga wanda baya sallah ya samu sallah biyar a jam'i sai Ramadana. Kai, Ramadan yayi ƙwarai kuwa. Wanda baya sallah amma ya samu sallah biyar a jam'i, ya zo da asuba yana jiran liman. Akwai masallacin da na zo na ga mutum tsaye, iko sai Allah. Na fito haka na ga mutum tsaye ba a buɗe masallaci ba. A'a, aka buɗe masallaci ya shiga ya zauna. Ni dai na ga bako, ka san dole a riƙa sa ido, yanzu ba da ba ne ko yawa, dole ku zama kai kuma fa shi na zo sallah ne. Babu wanda ya san shi a masallacin, ashe musulmi ne a unguwar, ba wanda ya san shi, amma ya riga liman zuwa, ya riga ladan zuwa. Ana ganewa? Kai, Ramadana ya yi. Idan Ramadan ya zo, wata ne da ake buɗe zukatanmu da yawan ibada da yawan istighfari. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Ku nemi gafarar Ubangijinku fa, ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka nemi gafara, kuka yi istighfari, yumatti'ukum mata'an hasanan. Da istighfari ake samun rayuwa mai daɗi. Ana ganewa? Wai sai a ce an buɗe wani shiri ana yin shi a rediyo, menene, gidan TV kaza, wai rayuwa mai daɗi. A'a, da tuba zuwa ga Allah kaɗai ake samun rayuwa mai daɗi. Yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, Allah zai ba duk wani mai falala falalarsa. Wa qala ta'ala ala lisani nabiyhi Nuhan, Allah ya faɗi akan harshen annabinsa Annabi Nuhu: "Faqultu astaghfiru rabbakum", ka ce ku nemi gafara Ubangijinku, "innahu kana ghaffara", lallai Ubangijinku ya kasance mai yawan gafara ne. "Yursilis sama'a alaikum midrara", Allah zai zuba muku ruwa daga sama. "Wa yumdidukum bi amwalin", Allah zai ba ku yawan dukiya, "wa banina", da yawan 'ya'ya, "wa yaj'al lakum jannatin", Allah zai ba ku aljanna, "wa yaj'al lakum anhara", zai ainihin ba ku mai koramu. To kaji gaba ta uku, fadlu Ramadan, falalan me watan Ramadan, falalarsa. Man minal muslimina la ya'rifu fadla hadha shahr wa qadara? Waye daga cikin musulmi bai san matsayin Ramadan ba? Waye bai san falalan watan Ramadan ba? Fa huwa sayyidu shuhuri wa khairuha. Ko Ramadan shine shugaban watanni gaba ɗaya, kuma Ramadan ya fi kowane wata alkhairi. Muna gane jama'a, shugaban watanni kuma ya fi kowane wata alkhairi. Wa afdalu shuhuri wa azamuha, ya fi kowane wata falala, ya fi kowane wata girma. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, kwanakin cikin Ramadan, wato ɓangaren days kenan ko, kwanakinsa su ne mafifita, sun fi kowane ainihin falala. Wa layalihi afdalul layali, dararen watan Ramadan sun fi kowane dare daraja. Kwanakin nan na watan Ramadan 29 ko 30 sun fi kowane kwanaki na duniya, sun fi su daraja. Dararen nan guda 30 ko 29 sun fi kowane dare daraja. Wa sa'atuhu afdalu sa'at, idan ka dawo ƙirga hours, awa awa, to awanni da ke cikin Ramadan sun fi kowane awanni da ke cikin wani wata daraja. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Suratul Baqara aya ta 185, yana cewa: shaharu Ramadan, watan Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, wadda a cikinsa Allah ya saukar da me? Ya saukar da Alqur'ani. A cikin watan Ramadan Allah ya saukar da Alqur'ani, hudan linnasi, domin Alqur'anin ya zama shiriya ga mutane. Wallahi jama'a, duk mutumin da Alqur'ani bai shiryar da shi ba, babu abin da zai shiryar da shi. Wayanda suke kawo shubuha, wai 'yan dirama suna kawo wa'azi, a yi wannan ta yi tsafi, daga ƙarshe ba ta ƙare lafiya ba, wancan ya yi kaza, wai da haka mutum zai shirya sai ya daina. A'a, ai wani inda ya gane tsafin yana ci zai je ya tsafin, ko ma me zai faru shi bai damu ba, saboda idan sa ya riga me ya rufe. Aslan kada a yi kawai. Alƙur'ani shine hudan linnasi, shiriya gawa ga mutane. Tunda Allah ya ce Alƙur'ani shine shiriya, kaga inda Allah yana so mu shirya ta hanyar drama sai ya kawo mana drama, ana ganewa, ko ya kawo mana wani wasan kwaikwayo can, amma Allah bai kawo shi ba. Ashe hanya da ake shirya shine ta hanyar bin Alƙur'ani, domin shine Allah ya ce hudan linnas, shiriya ga mutane, wa bayyinatin minal huda. Alƙur'ani ne yake tantance bayani na shiriya, wal furqan, da kuma rarrabe bayani, a ware gaskiya ka ganta gaskiya a gefe ɗaya tantagaryarta, a ware ƙarya ka ganta ƙarya a gefe guda tantagaryarta. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. To wannan dangane da falalan watan Ramadan. Akwai hadisai da dama da suke bayani akan watan Ramadan, illa kamar yadda aka sani abubuwa ana takaita su ne saboda yanayi. To mu je na huɗu, Ramadan shaharul ghufran. Watan Ramadan shi kaɗai ne watan da yake ɓanta da ainihin gafara, ake samu wato gafara da ta musamman. Idan aka ce gafara ta musamman, abin da kila yau za ku ce me ake kiransa, kamar ka ce bonanza, ana ganewa? Kowa a ce duk wanda ya zo masallacin nan an yafe masa, sai Ramadan. Sai Ramadan duk wanda ya zo masallaci an yafe masa, kai duk musulmi mai sallah an yafe masa. To ba inda ake samun irin wannan gagarumar gafara sai a Ramadan. Shaharun man samahu wa qamahu gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ramadan Wata ne wanda ya azumce shi, ya tsayu a cikinsa, an gafarta masa. Daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya azumin wata Ramadan ba don tsoron mutane ba, ba don kar a ce baya azumi ba, a'a, imanan, ya yadda da azumin Allah ne ya ce a yi kuma ya yadda zai yi, wa ihtisaban, kuma ya yi don neman mai lada. Akwai wanda yake yi don gudun magana, to banda shi a ciki. Ana ganewa? Wanda ya Ramadana imanan wahtisaban, domin imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Allah ka gafarta mana. Hadisin nan yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2014, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 760, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1372, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3432. Imamul Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Sahihu Targibi wa Tarhib a hadisi na 992. Ya ku uwa, idan aka yi maganan cewa wanda ya yi azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, wa man qama Lailatul Qadr, wanda ya tsayi wan Lailatul Qadari ba dan yawon neman daren Lailatul Qadr ba buƙatar shi ta biya, a'a, ya yi tsayuwar Lailatul Qadr ne dan Allah. Don ina so yi magana kan wannan sai na bar shi daga baya. Akwai wanda wai Allah zai mawayau, an ce ana samun Lailatul Qadari ko dai ranar 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29, ko ana samun Lailatul Qadari. Sai ka ga ya fito tahajjudi ko tarawihi 21, 22 ya zamansa. Ana ganewa? Sai ya fito 23, 24 sai ya zamansa. Sai ya fito 25, 26 ya zamansa. Sai ya fito 27, 28 ya zamansa. Ya iya fitowa ma ranar 29. Wa kake mawa yau? Wa kake ma dubara? Ya jama'a, da wa kake wannan dubara? Eh? Allah ko? Za ka yi wa Allah wa yau? Wai rayuwarmu ta koma Ubangiji ma sai mun masa wa yau? Ubangijin da ya halice mu. Wani idan ya zo ana tahajjudi ko tarawihi baya maganar lahira, magana yake kawai ta abin da yake nema a duniya. Me ya kawo shi? Abin da zai samu a ina? A duniya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sa wannan ka'ida: wanda ya yi azumin watan Ramadan imanan wahtisaban, ashe ba kowa ba ko, wanda ya yi imanan wahtisaban, yana mai imani da wannan, yana mai neman lada, wanda ya yi tsayuwar Lailatul Qadari imanan wahtisaban, ana ganewa, ba don biyan bukatarsa ba, imanan wahtisaban, to shine ya shiga cikin wancan magana, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa mai abin da ya gabata a cikin ainihin laifin da ya gabatar, sa a yafe masa laifinsa. To kaji, watan Ramadan watan gafara, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya tausaya mana. To idan muka matsa gaba ta gaba, shaharun fihi lailatul qadari, wata wanda akwai lailatul qadari a cikinsa, wata wanda yake da lailatul qadari. Babu lailatul qadari a cikin Almuharram, babu a Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimadal Ula, Jimadal Thani, ko Rajab, Sha'aban, Sai ka zo Ramadan. Ana ganewa? In dai Lailatul Qadari ne. Ka san yanzu idan aka tashi izgili, wai sai a ce kai Alhaji wane ai daren Lailatul Qadari ne. Wai Alhaji wane daren Lailatul Qadari ne, idan ka gan shi ka warke. Eh, wato wai wane ne yanzu daren Lailatul Qadari? Ina Lailatul Qadari sai Allah kadai, kuma sai watan Ramadan, a nan ne ake samun shi. Allah ta'ala muke roƙo azza wa jalla ya sa mu dace da wannan dare. Shahru Ramadan fihi lailatun wa hiya khairun min alfi shahar. A cikin watan Ramadan ake da dare guda ɗaya ya fi watanni 1000. Ya fi wata nawa? Ya fi wata 1000. Shekara kusan 83 kenan. 83. A cikinmu nan ba lallai ba ne mu shekara 83 a duniya. Eh? Ba lallai ba ne. Idan ma mutum ya shekara 83, malam duk ciye-ciyen da yake sai kaga ya yamutse, fata ta yankwane. 80 ba wasa ba ne. Duk waɗannan da kuke gani da ake cewa sun tsufa, manyan 'yan siyasa ko manyan shugabannin ƙasa, ɗaya ɗaya ne suka kai 80 ɗin a ciki. Eh? 65 ne, 70, amma ka ga mutum ya yankwane. Mafiya yawa ma suna zaune ne a kujeran yara, me ake cewa kujeran taya. Da ka kai shekara 70, 65, 70, za a ga cewa amfaninka ya ƙare, kai ma kana son ma ka mutu, saboda baka da wani abin da kake yi. Amma daina shawara da kai, sai dai a zo a gaishe ka. Wani wurin ma ɗakin bayan gida ake baka, ba za dai a kai ka kabari ba tun da baka mutu ba, amma dai ba a yi da kai. Jama'a, idan ba za mu kai shekara 83 ba, ga dama ta shekara 83, dare guda, dare guda. Shi yasa za ka ga larabawan nan a Saudiya, musamman goman ƙarshe, malam, inda za ka sa ƙafarka a cikin Ka'aba sai ka yi da gaske, ƙafarka ma ka tsoma ta, saboda ƙauyawan nan na larabawa sun fito daga ƙauyuka. Wani ya tare a masallaci, baya fita daga masallaci. Eh, a zo tarawihi ya ci 'yan dabinnai da irin shayin nan nasu mai ɗaci, ya ta cin wannan yana shan wannan ana ibada. Ya dage baya cin abinci, wani sai kwana uku huɗu bai je bayan gida ba. To ai bai ci abinci ba, amma kai kana ɗirka abinci, kana layin zuwa bayi da mutane, ka damu mutane da zuwa bayi. Lokacin ibada ka dage kai ibada, kwana 10 ne kacal, wannan kwana 10 kawai ka ba Allah su. Ana ganewa? Haka suke yi. Idan aka ce maka yau 20 ga watan Ramadan, za ga suna ta fitowa daga ƙauyuka, kuma wani da ya zo daga shi sai 'yan riguna kaɗan. Dama ba wuri ba ne na datti, ko ba haka ba? Ba wuri ba ne na datti, wuri ne na tsafta da ibada da 'yan dabinnai da ake ci, dabino da ɗan abinci kaɗan, mutum ya wadatu ta ibada. Ranar sallah ana gama idi kaga suna komawa gida, suna komawa ƙauyuka. Ya riga ya sallami mata, ya sallami yara, ya taho ibada. Kai wata mata ba ta yadda ya tafi da ita, ce ina ka tafi ka banna a nan ka je ibada, sai dai mu je tare, a je a tare a masallaci kwana 10 ƙarshe. Saboda neman Lailatul Qadari da alkhairinsa. Ba lallai ba ne ka kai shekara 83 a duniya. Kai ko ka rayu ma bana, ba lallai ba ne ka kai Ramadana mai zuwa. Allah ka sa mu dace. Allah ta'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ce mun saukar da Alqur'ani a wani dare wanda ake kira Lailatul Qadri. Sai Allah ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Me ya sanar da kai menene Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wani dare ne wanda ya fi wata 1000. Dare ɗaya wanda ya fi wata 1000. Babu wanda zai iya ce maka ga daren. Wai sai mutum ya ce maka Allah shiga mata malam, ina ganin jiya ne fa Lailatul Qadrin nan, domin na ji wani sanyi. Ka ji miskini, wai na ji wani sanyi malam, ina ji a jikina duk an karɓi ibadata da an karɓi abu na dina, an karɓi addu'ata. Haka za ka ji mutum yana gaya maka. Wato idan kana harkar wa'azi, wani abun sai dai kai haƙuri. Lokaci ma na irin wannan shirman ma baka da shi.
Amma sai mutum kira ka yana ma shirme. Kawai ka kira ne don ka gaya mun jiya ka je tahajjudi, sannan a tahajjudin ma haka ga lailatul qadari, ka ji wani sanyi, ka ji don Allah. Eh, wato malam, muna cikin sallah jiya da yake a waje na tsaya, wato ana cikin ƙira'a sai na ga wani haske a sama. Kai, ina ganin mala'iku ne. Eh, wai mutum ba zai bauta wa Allah domin Allah ba sai ka to me kake so in ce maka? In ce maka haka ne? To ni ban gani ba, kuma ba na wajen. Eh, na ji wani sanyi. Wani kuma ya ce wai ana wani iska mai daɗi, wani iska mai daɗi, alama ce ta lailatul qadari. Wato mutane suna son sakamako amma ba su son aiki. Ko muna son sakamako amma ba mu son aiki. Allah ya ba mu ikon aiki. Inna buluga shahri ramadana ni'matun azima. Ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, ki sani Allah ya raya ka, ya raya ki, ki kai watan Ramadan, ni'ima ce mai girma. Wa fadlun kabirun min Allah azza wa jalla. Falala ce babba daga Allah mai girma da ɗaukaka, falala ce. Hatta inna al'abda bi bulughihi shahr Ramadan. Kai, saboda bawa ya samu darajar kaiwa watan Ramadan, wa siyamihi da yin azuminsa, wa qiyamihi kuma ya samu tsayuwar watan Ramadan, yasbiqu shuhada'a fi sabilillah, yakan samu ladar da zai riga mai shahada. Kuna ganewa? Bawa yakan, kun san shahada babban matsayi ne. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina saiwa wa shuhada. Ko shuhada babban matsayi ne, amma wanda ya samu kaiwa watan Ramadan, ya dace da yin ibadar Ramadan, to yana samun matsayi fiye da matsayin wanda ya shahada. Eh, allazina lam yablughu Ramadan, masu shahadar da ba su samu kaiwa watan Ramadan ba, yakan fi su samun daraja. An samu hadisi daga Talha ibn Ubaidillah, wato ɗaya daga cikin 'yan aljanna tun a duniya, ɗaya daga cikin asharatul mubashiruna bil janna, mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna tun a duniya. Talha dan Ubaidillah yana ciki. Allah ya ƙara masa yadda. Yake ba mu labari, ya ce inna rajulaini min baliya qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu saurari hadisin nan da kyau. Wasu mutane guda biyu daga garin Baliya suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana islamuhuma jami'an, suka musulunta tare. Ana ganewa? Tare suka zo wajen annabi, tare suka yi me? Suka musulunta. Fakana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar. Sai dai bayan sun musulunta, ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya ƙoƙari. Ka san mutane haka suke ko? Ana samun bambanci. Wannan ya fi wannan ƙoƙari, wannan ya fi wannan ƙoƙari. To kaji, da yake wannan karatu ne da mata ba su so a yi, musamman a kira abokin zamanta ce ta hita ƙoƙari. Kuma dole a samu haka. Dole ki iya fin wata ƙoƙari, wata tafi ki ƙoƙari, haka rayuwa take. Ba yadda za a ce kan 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 ake, sai wani ya fi wani. Ba ma karatu ne da mata ba su so, mu ko ba mu bari sai mun faɗi, tunda haka yake. Idan aka samu mutum biyu sai ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙari. Shi ne ke ba mu labari, ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙari. Fa'azama al-mujtahidu minhuma fastushhida. Yana nan yana ƙoƙari, yana nan yana ƙoƙari, kuma shine kan gaba wajen haƙuri. Daga cikin ƙoƙarin nashi, wata rana ya tafi jihadi sai aka kashe shi, sai ya samu matsayi na mai shahada. Ana ganewa? Shahada babban matsayi ne, sai ya samu matsayin shahada. Yanzu ga shi an riga an kashe shi, yayi shahada. Yanzu ɗaya ya rasu, saura me? Saura ɗaya ko? Summa makasal akaru ba'da sana. Shi ma ɗayan ya rasu, amma sai da ya ƙara shekara ɗaya. Mai ƙoƙari shi ya fara rasuwa. Kun gane magana? Wanda ya fi ƙoƙari shi ya fara rasuwa. Wanda aka fi ƙoƙari sai ya samu dama ya ƙara shekara ɗaya a duniya, shi ma sai ya rasu. Eh, Thumma tufiya, sannan ya rasu. Qala Dalha, Dalha dan aljanna yake ba mu labari, ya ce fara'aitu fil manami, sai na kwanta bacci, in ji Dalha, da dai bacci, baina ana inda babil janna, sai ne mafarki gani a ƙofa aljanna, in ji wa? In ji Dalha, shi mai ba da labarin, ya ce abin ni da ni ya faru. Mutanen nan da suka musulunta na san su, da wane da wane ne, kuma sun musulunta hannun manzon Allah. Ɗaya ya fi ɗaya ibada, ya fi shi ƙoƙari, kuma mai ƙoƙarin ne Allah ya karɓi rayuwarsa a wajen yaƙi. Shi kuma ɗaya ya samu dama ya ƙara shekara ɗaya. To bayan nan na kwanta ina bacci sai ga ni a ƙofa aljanna. Ya yi mafarki kenan ko? Ga shi a ƙofa aljanna. Idza ana bihima, ina zuwa sai ga mutum biyun nan su ma a ƙofa aljanna. Ga ni ga su mun haɗu a ina? A ƙofa aljanna. Fakaraja kharijun min aljanna, sai ga wani ya fito daga cikin aljanna an aiko shi. Fa azina lillazi tuwfiya al-akhir, sai ya ce ma wanda ya mutu daga bayan nan mara ƙoƙarin sosai, ya ce kai ɗin an ce ka shigo aljanna. Ina jin ba ku gane magana ba, abin yayi bambara ba ko yayi wani bambara kwai. Wanda ya mutu daga bayan nan mara ƙoƙarin fa, wato wanda yake mai sakwa-sakwa ko, sai shi wanda aka aiko daga cikin aljanna ya ce kai an ce ka shigo. To kaji, shigo, an baka dama. A ƙwarai kuwa. Sun makaraja, haka ne ko? Ina ne? E yawa, sun makaraja fa'azina lillazi sun shida. Bayan ya kai wannan gidansa a aljanna ya sake dawowa, sai ya ce ma wannan mai ƙoƙarin da ya shahada, ya ce kai ma an ce ka shigo. Yanzu wa ya fara shiga aljanna? Mara ƙoƙarin. An gane magana? Mara ƙoƙarin shi ya fara shiga aljanna. Kai ma an ce ka shigo, sai shiga da shi. Eh, sun maraja faƙala ko, ya sake dawowa ya ce irje fa innaka lam ya'ni laka ba'du. Ni kuma sai ya fito ya ce min ni in koma, lokaci na bai ba, ce in shigo ba, koma kai, sai ya kore ni. In ji mai mafarkin. Ka aiko an dai samu matsala, ko ba haka ba? Yawa, ni da nake mafarkin kamata ya yi mafarkin na shige. Yawa, a ce ni nake mafarki kuma in yi mafarkin ni an kore ni, an ce in koma ba yanzu ba. Malam, aljanna ba wasa ba ne. Idan aka ce maka ba yanzu ba, to fa baka san me zai faru gobe ba. E gara dai a ce shigo, ko da bakin gate ka shiga, tunda ba fita, ka dan tsoma kafa, in ya so daga baya a san wanda za a yi. To kaji, to da haka aka ce mu in koma, kuma kaga sahabbai da gaskiya, sai ya faɗi gaskiyan abin da ya faru. An ce wannan ya shigo, wannan ya shigo, ni kuma an kore ni, an ce in je ba yanzu ba. Haka ya faru a cikin bacci. Fa asbaha Talhatu yuhaddithu bihi nas. Da gari ya waye sai Talha ya ta ba mutane labarin wannan mafarki. Wane kaji mafarkin da na yi, wane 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 sun shiga aljanna, kaji kaji kaji, yana ta ba da labari. Fa ajibu li zalika, sai mutane suka yi mamaki, wannan wani irin mafarki ne haka a murɗe? Ai kaga mu ma ai mun yi mamaki, ko ba haka ba? Mutane suka yi mamaki. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa haddathuhu alhaditha. Labarin nan dai ya kare a wajen manzon Allah. Annabi ya ji wannan labari, suka laburta mai abin da Ɗalha ya faɗi na mafarki. Faƙala, sai annabi ya ce min ayyi zalika ta'jabun, menene abin mamakin a ciki? Ku gaya min daidai abin da ya baku mamakin. Me ya baku mamaki cikin labarin? Faƙalu, suka ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, addinin musulunci addinin aiki ne ko? Hadha kana ashaddu rajulain ijtihadan, shi fa wannan guda ɗayan shi ya fi ƙoƙari, kuma mu a musulunci an tarbiyyantar da mu mu yi me? Mu yi ƙoƙari. Wannan ya fi ƙoƙari. Sun masu shida, bayan ƙoƙarin shi kuma ya samu wata ƙarin daraja, da ya tashi mutuwa bai mutu kan gado ba, sai mutu fagen daga. Ana ganewa? Kaga daraja kan me? Kan daraja. Ga ƙoƙari, ga mutuwa a filin daga. Wada kala hadha al-akhirul jannata qablahu. Abinda ya ba mu mamaki ya Rasulullah, yadda na ƙarshen nan ya shiga aljanna kafin wancan, mun yi mamaki. Mara ƙoƙari ya riga mai ƙoƙari, kai wannan abin mamaki ne ya Rasulullah, mun yi mamaki. Faƙala, ya ce to bari in gaya muku sirrin. Alaysa qad makasa ba'dahu sanatan, shin bayan wancan ya rasu, wannan ba ya samu arzikin ƙara shekara ɗaya a duniya ba? Bai samu wannan dama ba? Suka ce ya samu. Bala, suka ce bala, ƙwarai ya samu dama ya Rasulullah. Wa adaraka Ramadana, Kuma ya samu halartar watan Ramadan a cikin shekara ɗayan da ya yi hada watan Ramadan a ciki, fasama kaza wa kaza min sajadatin fi sana, ya samu daman yin sujada kaza da sallah kaza da azumi, duk ba ya samu wannan dama ba? Kalu suka ce bala ya Rasulullah, ya samu dama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ba su fassaran abin da suke mamakin. Annabi ya fayyace musu ya ce fama bainahuma abadu ma baina sama'i wal ard. Darajar su a aljanna ya fi nisan sama da ƙasa. Wannan mara ƙoƙarin shekaran nan da ya samu guda, to watan Ramadan shi ya ɗaga makinsa ya wuce wancan, har ma ya kai tsakaninsu a aljanna. Wannan mai ƙoƙarin yana hango gidan mara ƙoƙarin nan yadda kake ganin nisan sama da ƙasa saboda Ramadan. Ko dan wannan baka yi addu'a Allah kai ka Ramadana ba? Ana ganewa jama'a? Amin amin, Allah ya datar da mu. Yanzu mai wannan hadisi yake koya mana? Mahimmancin kaiwa watan Ramadan, mahimmancin samun dama kai sallah a Ramadan, mahimmancin samun dama kai azumi. Kenan wanda ya samu ƙarin rayuwa ya fi wanda bai samu mai ba ƙarin rayuwa ba. Jama'a, yanzu wanda ya rasu bara bai samu ganin wannan Ramadana ba, to kai yanzu kana da dama in ka samu kaiwa, kana da daman da za ka wuce shi, ko da ya fi ka ƙoƙari, ko da ya yi shahada. Ramadana, Ramadana watan albarka, Allah ka ba mu ikon kaiwa. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3185, yana can cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2982. Abinda zai ƙara maka ƙarfi akan wannan magana, wato faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi ya ce khairun nas, wanda ya fi kowa cikin mutane, man tsala umruhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo, wa hasuna amaluhu, kuma aikinsa ya kyau. Mutumin da rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya kyau. Ana ganewa? Sharrin mutane shine wanda rayuwar shi ba ta yi tsawo ba kuma gashi aikinsa ya yi muni. Amma mafi alheri shine wanda ya doguwar rayuwa, ga tsawon rayuwa kuma ga aikin ƙwarai. Allah ka ba mu tsawon rayuwa mai yawa. Eh, Allah ka ba mu ikon yin aikin ƙwarai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Anas dan Malik addu'a. Anas dan Malik almajirin manzon Allah shine yawa Annabi house boy. Ana ganewa ai? Ka san wasu masu ƙwaƙwalwa irin kwakwalwar kaza, idan mutum ya tashi magana yana so ya soki musulunci sai ya kawo child labor. Baka san tarihin Bature ba, shi ya fara kawo child labor da shirme, ya wulaƙanta dan adam. Ba wanda ya wulaƙanta dan adam a duniya irin Bature, sai dai baka san shi ba, bai da wani imani, ƙarya ce yake. Wai yara ƙanana, ko wanda zai je ya ɗauko yaro daga garinsu ko yarinya daga ƙauye, wallahi ni na san su da yawa. Yarinya za ta ɗauko daga ƙauye, dalilin ta yarinya take koyon Fatiha. Ni an bani yara a cikin garin nan da yawa, wallahi alif ba su sani ba, alif. Yarinya baliga ta fara al'ada, ta balaga shekaru, amma ba ta iya alif ba. Idan wata ta ɗauko ta sai ta sa ta islamiyya, ta sa ta a boko, yarinyar ta yi islamiyya ta yi boko dalilin yi mata aiki. Menene laifi dan ta more ta, ta sa ta aiki? Me laifi a ciki? Amma sai a samu wasu haƙƙin ɗan adam, child labor, waye ana abin nan. To an sa shi aikin, sai ka yi abin da za ka yi, ka ji shirme. Yanzu ba taimakon ta aka yi ba? Eh, wallahi akwai yarinyar da aka min bata iya kalmar shahada ba, kuma wallahi musulma ce, kalmar shahada bata iya ba. Alif, in ka ce alif haka za ta ce alif, ta yi tsaye a wurin. In ka ce ba, ta ce ba, ta yi tsaye a wurin. Don haka ina yabawa, wallahi ina yabawa mata 'yan boko a garin nan, musamman mata sun fi wannan mata 'yan boko. Sukan je arewa su ɗebo yara su yi masu wanke-wanke. Wallahi dalilin su wasu ke sanin addini, dalilin su wasu ke sanin Allah. Shi yasa muke kira ga mata 'yan boko, idan kuka ɗebo yara suna maku aiki a gidaje, yana daga cikin sadakatin jariya ki sa yarinyar makarantar islamiyya, komin tsada ki biya, sadakatin jariya ne, kar ki ga asara. Sa ta makaranta, eh, taimaka mata ki sa jari ki zuba ta makaranta. Ƙila yarinyar kina ba ta albashin 10,000, kina biya mata makarantar islamiyya a nawa? 20,000. Kar ki damu da wannan, can kuɗin aiki kika biya, nan kuma sadaka kika yi, sadakatin jariya. Jama'a muna fahimta? Kin yi domin Allah.
Eh jama'a, ba laifi ba ne yaro ya ma hidima. Mahaifiyar Anas dan Malik ba ita bace ta kawo Anas wajen manzon Allah? Eh, ta ce ya Rasulallah, babu wani gida a cikin garin Madina illa wa qad athafaka bi tufatin, kowane gida ya ma kyauta, wa ana la ajidu ma utifuka bihi, ni ba ni da abin da zan baka ya Rasulallah ghaira ibni hadha, sai dai wannan ɗanawa Anas zan iya baka shi ya ma hidima. Ta ce ka karɓe shi ya Rasulallah, falyakdimka ma shi ita, ya ma hidima har lokacin da kake so. Malam, mahaifiya Anas Allah ya bata basira, irin matan nan ne masu basira, mata na musamman, mata masu tsada. Ana ganewa ai, mata masu tsada. Malam, akwai irin matar da zaka samu sai dai aga kana cin nasara, a rasa sirrin cin nasarar ka, ai tai mahasada ba san cewa kana da wata garkuwa a gida ba. Mai basira tana nuna maka yadda za a yi, dawo daga nan ka yi nan. Akwai mata na musamman irin su Ummuna Khadija da ita wannan mahaifiyar Anas dan Malik. Ta samu ta liƙa yaronta da manzon Allah, ta kai shi gidan Annabi ta aje inda asalin wahayin yake, saboda dubara. Yana nan yana wa Annabi hidima, Annabi zai shiga bayi, shi zai riƙe mai buta ya kai bakin bayi sai ya dawo. Idan Annabi ya fito bayi zai rugo da gudu ya karɓa ya je a aji. Duk abin da Annabi yake so shi yake yi. Sai da ya shekara 10 yana aiki ba salari a gidan manzon Allah. Shekara 10 yana aiki. Jama'a, kun san ribar da ya samu? Wata rana sai Annabi ya kira Anas dan Malik. Annabi ya ce ya Allah, wannan yaron, ya Allah ka mai doguwar rayuwa. Farko Annabi ya ce ya Allah ka mai doguwar rayuwa, ya Allah ka bashi yawan ‘ya'ya, ya Allah ka bashi dukiya mai yawa kuma kai masa albarka. Kaga wannan addu'a da Annabi ya wa Anas dan Malik, ai Anas ya mori wannan addu'a. Na farko dai Anas ya rayu shekara kusan 120 zuwa 130, yana cikin waɗanda suka mutu daga baya-baya cikin sahabbai. Ya samu doguwar rayuwa, ga lafiya kyamkyam yake. To kaji na biyu, ‘ya'ya da Allah ya bashi, ‘ya'yan da suka riga shi mutuwa ma ya yi musu janaza sama da yaro 100. To kaji, ka zo kana cewa mutane wai a haifi yara biyu, ka ji batan basira. Yara sama da 100 Anas dan Malik ya musu janaza. Dukiya kuwa ba ya da lokacin fidda zakka, da ya fidda wani, wato yana fidda zakka ne batch by batch kuke cewa ko, haka yake fidda zakka. Duk shekara ana girbi sau ɗaya a gonan mutane, sau ɗaya ke girbi, shi ana girbi a gonarsa sau biyu a shekara guda. Sai a ce an yi ruwa a gonan Anas dan Malik kadai, kai ko addu'a Muhammadu Rasulullahi, addu'a manzan Allah. Wai mutum zo yana gaya maka wai ana sa yaro wahala, to in ba sa shi wahala me za a sa shi? Eh, yaro da ake cewa yayi wahala nan gaba sai kaga ya fi amfani fiye da wanda aka bari kawai ga nan kaman wani talotalo. Wani yaro fa za ga ya ci biredi kawai ya kiba abin shi kaman wani tuttuke ke gabe da wani amfani, saboda ba a ce mai ɗauko, ba a ce mai mayar. Ba daidai ba ne. A saba, mutum ya saba da wahala abu ne mai kyau. Sabawa da wahala ba cutarwa ba ne, darasi ne. Jazakallahu khairan, darasi ne. Allah ya gyara zukatanmu. To jama'a dai mun ji wannan hadisi. An samu wani hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futihat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun nar, a rufe kofofin wuta, wa suffidat shayatin, a daura shedanu. Duk wanda ka gani yana fitsara a wannan wata ba wani sharrin shedan, shine shedanin. Ana ganewa? Ba wani sharrin shedan, ƙarya yake, shine shedanin. Amma dai an ɗaura shedanu, an buɗe kofan aljanna. Jama'a, idan aka ce an buɗe, to yadda kaga waɗannan ƙofofin haka ba kowa tsaye, kawai shiga za ka yi. Duk wanda kaga bai shiga aljanna ba da watan Ramadan, shi ya ƙi shiga, amma ƙofa buɗe take. Duk wanda kaga bai shiga aljanna ba a wannan wata, shi ya ƙi shiga. Shi yasa mala'ika Jibril ya ce duk wanda Ramadana ta zo bai shiga aljanna ba, Allah ya tumurmusa hancin shi a wuta, kuma Annabi ya ce amin. Haba, a ce an buɗe kofan aljanna ka ƙi shiga? Haba jama'a, to in baka shiga aljanna ba ina kake so ka shiga? Eh, Aljanna in baka shiga ba, ina kake so ka shiga? An buɗe ƙofar aljanna, an buɗe ƙofa, an rufe ƙofar wuta. Eh, nan shaidan bai buƙata ya aiki a kansa, don shaidan ya gama da shi. Allah ya gyara zukatanmu. Gaba ta shida, sharu tazkiyatun nafs, wata ne da ake mai tsarkake zukata, watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da ake tazkiyatun nufus, tsarkake zukata, wa tarbiyatuha, da yin tarbiyyan zukata, wa tarqiyatuha, da ɗaukaka zuciya, wa tasfiyatuha, da saita zuciya. Idan imaninka yana yin ɗan yawo, yana tangadi, idan imaninka yana tangadi, watan Ramadan wata ne da zaka saita imaninka. A'zamul qurbatu fihi as-sawm, babu wani aikin da zaka yi a watan Ramadan da ya fi azumi. Allazi iftaradahu Allah ta'ala, wanda Allah ya farillanta shi ta haƙiƙan littaqwa, dan tabbatar da takawa, inda ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba allazina min qablikum, sai ce mai la'allakum tattaqun. Mun ji wannan a baya. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa a kullu amali bin adama lahu, duk wani aikin da ɗan adam ya aikata to aikin nashi ne, illa saum, sai azumi. Allah da kanshi ya ce fa innahu li. Ana ganewa? Allah da kansa ya ce azumi fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, ni nake sakan kawo mai yin azumi. Ana ganewa ko? Don haka idza kana yawmul qiyamati, idan ranar tashin alkiyama ta zo, yuhasibu Allahu azza wa jalla abda, Allah zai wa bawa bincike ya mai hisabi, wa yu'addi ma alaihi min al-mazalim, Allah zai biya bashin da ka zalunci mutane a duniya. Kuna ganewa? Duk wanda ya zalunci mutane a duniya, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ka san abin da ake cewa wai mutum wai an bashi bashi, bashin wane ne? Akwai bashin da gwamnati ke bayarwa, wai idan wannan gwamnatin ta tafi ba wanda zai tambaye shi. Akwai gwamnatin da za ta zo za ta tambaye ka. In dai gwamnati ta baka bashi, wallahi sai ka biya a lahira. Wallahi jama'a, ka daina wa kanka ƙarya. Duk da akwai masu cewa wai za a musu ciko, wato cutar da gwamnati ta yi musu za a yi musu ciko. To ka je a ma ciko, malam, ko tsare ka aka yi, a karɓa a hannunka a bayar, a karɓo a baka, ai ka sha wuya. Amma inda za ka je lahira baka bi ba abinka, baka zauna lafiya ba? Eh, baka cikin trouble, baka cikin matsala. Mutum yana ganganci. Ka daina ganganci, kai wa kanka adalci. To kaji, don haka ya ku yan uwa masu daraja, duk wanda ya zalunci, ranar tashin alkiyama sai Allah ya karɓa abin da kai zaluncin nan. Akwai waɗanda aka ba su bashin kuɗi su yi noman shinkafa, suka yi ta aure suna zuwa Makka. Ana ganewa? Ka san mu Hausa Fulani sai haƙuri, akwai mu da yawan aure, kuma aure abu ne mai kyau, amma kar ka ci bashin gwamnati ka ƙara aure, wannan wauta ce. Idan aka baka jari, gwamnati ta baka bashin kuɗi ka yi noma, ka je ka yi noman, in ka samu kuɗin sai ka yi aure. Amma a baka kuɗi ka yi aure, yanzu ka ƙaro aiki, kuma jarin da aka baka ka kashe, yanzu da me za ka ci da matar? Shi yasa za ga aure yana yin shekara 1.5 ya mutu, da ƙyar ma a kai 1.5, wanda aka ɗan dage a kai 2 sai i mutu, saboda aure ne da aka gina kan ƙarya. Eh, an gwada wa mace akwai, ta zo ta ga babu, dole a samu matsala, domin ramin ƙarya menene? Ƙwararre ne. Wallahi na ji haushi, na ji zafi a ce gwamnati ta baka bashin kuɗi ka yi noma, ka je ka yi aure, ko a baka bashin kuɗi ka yi noma, ka je aikin haji, wai ka zama Alhaji, ka zo gari kana yaƙi haƙora wai kai Alhaji. Alhajin wa ana bin ka bashi? Eh jama'a, in ba za ku biya kuɗin gwamnati ba, kar ku karɓi bashi. Duk wanda ya ci haƙƙin wani, ko na gwamnati ko na wani mutum, ranar tashin alƙiyama sai ya biya shi. Ana fahimta? Sai ya biya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari cewa Allah da kansa ya ce wa yu'addi ma alaihi min al-mazalimi min sa'ir amalihi, duk za a biya zaluncin da kai cikin sauran ayyukanka, hatta la ya baka illa sau, sai ya zama ba abin da ya rage maka sai azumi. Yanzu azumin ka ya rage kawai. Don.
Don haka fa ya tahammalu Allahu ma baqi alaihi min al-mazalim. Nan ne Allah zai tsaya maka, zai ce to tunda dai ladarka bata iya biya ba, ana ganewa, ladarka bata iya biyan bashin jama'a da ka zalunta ba, ladarka da ka rage shine kawai ladar azumi. Shi kuma azumi Allah ya bar wa kanshi cewa sai ya tsiratar da mai yin shi. Sauran bashin da ake bi Allah zai ce to na biya maka. Saura kuma ka ji wannan hadisin ka je kai mugunta. Yawwa, na yi wancan, kun gane abin da ya sa ne wancan shimfiɗa? Ka sauke bashin ka tun anan. Ce to ai Allah ya ce zai biya man. Eh, to kuma shikenan sai kai mugunta. Ya ce kai mugunta, bai hana ka mugunta ba, eh, bai hana ka cin bashi ba. Abinda kuke ce unnecessary loan, ce je karɓi bashin da bai da muhimmanci ba, a ce yi ba. Allah ta'ala zai ɗauke masa sauran bashi, sauran zalunce-zalunce da ya yi. Wa yudkhiluhu bis-sawmil janna, shine magana da nake so in kawo. Ana ganewa? Azumin nan da ya rage kadai da shi Allah zai shigar da bawa aljanna. Kai jama'a, azumi ba wasa bane, azumi ba wasa bane. Idan an wayi gari saboda azumi ya zama garkuwa ga bawa bai shiga wuta ba, malam, azumi ba wasa bane. Wanda ya ci kuɗin mutane a duniya, ya zalunci mutane, ya ci mutuncinsu, ranar tashin alkiyama za a kwashe ladar sallah, ladar sadaka, ladan zumunci, ladan wannan, ladan wannan, duk a biya mai bashi. To yanzu gashi an kwashe ladar shi tas, ga sauran bashin mutane akan shi ba a biya ba, lada ɗaya ta rage mai, ita ce ladar azumi. Sai Allah ta'ala ya shigo ya cece shi. Allah da kanshi zai ceci mai azumi, zai ce ladarka ta azumi ga ta a gefe. Sai Allah ya kawo lada daga wurin shi, sai ya biya mashi wannan bashin da zaluncin da yawa jama'a. Sauran abin da ya rage na lada azumi sai ya ce to da wannan lada azumin na shigar da kai aljanna. Allah ka sa mu shiga aljanna, Allah ka sa kada mu cuci kowa. Hadisin yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 978. Gaba ta bakwai, Ramadan fursatun kada la tatakarrar. Ramadan wata fursa ce, dama ce wanda ta yiwu ba za ta maimaitu ba. To lokaci ya tafi, za mu yi a gurguje. To da yawa Ramadan yakan je ya dawo mana wani lokaci cikin yanayin tsanani da tsada kamar yanzu ko? Ni dai da yake ban daɗe a duniya ba, wallahi ban taɓa sanin lokacin da aka sha wahala ba irin wannan lokacin, musamman ta abinci. Eh, mudun madara fa yanzu ya ta sama 3,000, mudun madarar gari. Dole mu koka, dole mu yi kuka wallahi, dan muna shan wahala. Kuma babu inda albashi ya karu. Wayanda ma aka ƙara albashin masu aikin gwamnati kenan, banda 'yan kasuwa. An ƙara maka albashin kuma an faɗa a jarida ba a biya ka ba, ko ba haka ba? 'Yan sanda an ƙara ba a biya ba, kenan ba a ƙara ba. Ma'aikata an ƙara ba a biya ba, kenan ba a ƙara ba. Amma abinci ya nunku ninkin ba ninki. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka tausaya mana. Malam, taliya ₦350 ƙwara guda, wanda ko wancan wanda ba namu ba 120 ya batta. Abin ba daɗi wallahi, ba daɗi. Ba a wasa da abinci jama'a. Allah ya gyara zukatanmu. Shinkafa mai ƙasa kana ci kana tauna ƙasa a 700, 800 har 1,000 mai ƙasa. Yawwa, wai a ce wai ana so ne mu riƙa ciyar da kanmu, muna noma abin da muke ci, don haka dole wannan shinkafan mai ƙasa ita za mu riƙa ci. Lalle na gani ita kuke ci a gidajenku, akwai alamun haka. Ka tambaya duk wanda yake cewa a riƙa cin shinkafar gida, tsakaninka da Allah kai ita kake ci? Me yasa kake so ni in ci mai ƙasa, kai ka ci mai kyau? Ko ka rena ni ne? Eh, ka rena ni? Wannan akwai nau'in renin wayo ciki. Allah ya sauwaƙe. Ya ku ƴan uwa, an samu hadisin Malik ibn Huwairis, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake wata rana ya hau minbari, Annabi ya ce inna Jibrila alaihi salam atani, Jibrila ya zo ya ce mun ya Muhammad, man adaraka Ramadana, duk wanda ya halarci watan Ramadan, Allah ya kai rayuwar shi watan Ramadan, falam yughfar lahu, ba a gafarta masa ba, fadakalan nara, har ya shiga wuta ko fa abadahu Allah, Allah ya nesa da wannan mutum, wato tir da shi. Annabi ya ce, mala'ika Jibril ya ce kula amin, ka ce amin, kuma annabi ya ce amin. Ku lura, duk mutumin da ya samu damar kaiwa watan Ramadan, Bai yi aikin da za a gafarta masa ba har ya kai shi ga shiga wuta, har ya kai shi ga shiga wuta, wannan mutum Allah ya nesa da shi. Annabi kuma ya ce amin. Hadisin yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 996, ga ya can cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 409. Ya ku yan uwa masu imani, hayyi wa anfusakum li hadha al-amal al-kabir, kowa ya shirya kanshi domin wannan aiki mai girma da zai zo mana nan da sati guda, fi hadha shahr al-azim al-jalil, a wannan wata mai girma. Aina al-mutashammiruna al-mutasabiqun, ina masu ɗamara, masu gaggawa? Aina salihuna al-muttaqun, ina masu tsoron Allah salihai? Kai, aina al-muznibuna wal asun, ina masu zunubi, masu zunubi maza su daga hannu. Wa aina al-mufarritun wal muqassirun, ina waɗanda suka gaza, ina waɗanda suka wuce makiɗi da rawa wajen barna? Hadha zamanu tauba wal istighfar. Allah ya kawo mu zamanin tuba da istighfari jama'a. Allah ta'ala ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu rige-rige su yi ƙoƙari su yi rige-rige wajen me? Wajen tuba, rige-rige wajen istighfari, rige-rige wajen neman lahira. Allah ka sa mu dace. Gaba ta takwas, shaharun takillu fihi al-masiya. Watan Ramadan ne sabo yake yin sauƙi. Ana ganewa? Akwai karuwai, karuwai mata. Mun san akwai karuwai mata da, yanzu ku haɗa karuwai maza. Da karuwai mata ne kaɗai, yanzu ku an samu karuwai maza. Shedanci ya kai ana samun wasu yara su ɗauki wata alama su sa wa jikinsu. Matan da suke ɗaukar su suna zuwa, matan aure fa suke ɗaukar waɗannan yaran, matasan suna lalata da su kuma su biya yaran. Ana ganewa? Sai su sa wa kansu wata alama, abokan harkarsu suna gane su. Yara ne matasa, su ana ɗaukar su ne don biyan buƙatan matan, su matan ke nemo su, domin idan harka ba taka bace baka sanin ya za a yi. Su ko da sun gansu suna gane juna, kamar yadda mace ke ɗaukar wani abu ta sa ƙafafuwanta ko ta saka a kunnenta ko a hancinta ko ta alama da za ta gwada cewa tana neman mace 'yar uwarta, ko ba haka ba? Duk ana yi. To yanzu an waye gari karuwai maza da karuwai mata. Da da an ce karuwa ana nufin mace ko? To yanzu hada namiji shi ma karuwa ne. To shi me za a kira shi? Eh, me za a kira shi?
To karuwan ma kenan.
To sai dai karuwai maza da karuwai me mata. To kaji, Allah ya tsare mu. Akwai kuma waɗanda suke sawa kansu wata alama a zuwa ɗauke su a yi luwaɗi da su, su kuma da an gansu masu neman 'yan luwaɗi sun san su. A wannan wata karuwai mata da kansu suna kuka cewa wai ba kasuwa, ba me, ba kasuwa. Eh, saboda mutane sun ɗan ji tsoron Allah na kwana 30, sun ɗan dakata. Allah ya gyara zukatanmu. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza kana awwalu lailatin min shahr Ramadan, daren farko na watan Ramadan ana ɗaura shaidanu wa maradatul jin da aljanu masu taurin kai. Ghulliqat abwabun nar, a rufe ƙofar wuta, falam yuftah minha babu, ko ƙofa ɗaya ta wuta babu a buɗe. In dai ba ɗan naci ba wanda zai zagayo ta katanga ya shiga wuta, to dai ko ƙofa ɗaya babu a buɗe, sai fitinan ne zai shiga wuta. Wa futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofar aljanna, falam yughlaq minha babu, ko ƙofa ɗaya a aljanna ba a rufewa, duk a buɗe suke. Wa yunadi munadin kulla laila, kowane dare ana samun wani san kiraye kira, ya baghil khair aqbil, ya kai mai nema alheri ka zo ga aljanna buɗe. Wa ya baghi shar, ya kai mai neman sharri aqsir, ka takaita, yanzu ba lokacin sharri ba ne. Walillahi utaqa minan nar, Allah yana da waɗanda yake yantawa daga wuta. Wa zalika kulla laila, kowane dare sai Allah ya bonanza, Allah zai ɗibi wani adadi ya ce daga yau ba ka ba wuta, na yanta ka. Allah ka sa muna ciki. Hadisin yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 759. To sai gaba ta ƙarshe ko? Tunda abin yanke shi ne kusan ya kai falle 10. Gaba ta tara, shaharul fauzi bil janna, watan da ake rabauta da aljanna, kamar yadda aka samu hadisi Daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Har abada ya huta da ruwa. Allah ka samu ne za mu samu wannan dama. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1337, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2236. Daga ƙarshe hadisin Amr Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce asiyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi. Azumi da alqur'ani suna ceton bawa ranar tashin alƙiyama. Azumi zai ce ya Ubangiji mana'atuhu ta'ama wa shahawati bin nahar. Azumi zai ce ya Allah, ni na hana shi biyan buƙatar shi ta sha'awa da rana, ni na hana shi cin abinci saboda ni ya bari. Ya Allah ka bani cetonsa. Daga nan ne wato Qur'ani zai ce ya Allah, ni na hana shi baccin dare, na hana shi bacci, yana ta tahajjudi, yana ta tarawihi, yana qiyamul laili, ya Allah ka bani cetonsa. Sai kuma a bashi ceto. Ya ku yan uwa masu daraja, wannan wata na Ramadan mu shirya abin da muke iya shiryawa don mu samu abin da ake samu na alkhairi. Daga ƙarshe akwai gaɓoɓin da ya kamata a yi magana ba mu kai gare su ba, na san za ku iya hararowa, amma gaba ɗaya daga ciki, waɗanda ma ba su kai mu arziki ba suna jira, wani ma har adashe yake yi ko kuma adashe take yi kafin Ramadan, mutum ya ga ya yi wani package na abinci ya ba wani, ko ɗanye, ko kuma ya kira wani ya ci a gidansa. Mu za ka ga mutum ana raban abinci, ana raban take away na abinci, yana da 100,000 a aljihunsa, amma je yana damban abinci saboda ya saba da ina zai ga na banza. Shi abin da ya ɗauka wanda suka yi ba su da wayo, bai san shi ne bai da wayo ba. Ana ganewa? Wallahi a rana kana iya samun ladan mutum 100 na azumi kawai saboda ka yi zoɓo ka kai masallaci, ko ka yi fiye wata ka kai masallaci. Kada ki yadda, kada ki yadda a ce ke baki komi a Ramadana ba, kai kana jira ne ko a baka ham, a baka ham. A'a, kai ma ka zama mai bayarwa. Allah ka sa mu za mu ba wasu wannan Ramadana. Allah ka sa mu ciyar da mutane da yawa. Allah ka sa mu zama dalilin samun sauƙi na ainihin mutane. Kuma muna kira ga masu arziki, duk da abinci yana tsada, al'umma tana shan wahala, a daure a sai abinci a ba mutane, musamman gero da suga da shinkafa da abin da mutane za su yi azumi. Kar a waye gari ga yunwa azumi, ga yunwar rashin abin da za a yi buɗe baki da sahur. Mu tausaya wa bayan Allah domin mu ma Allah ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.